Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A jiya mun ga saƙon mai girma mataimakin gwamna, Comrade Abdulsalam, Allah ya ƙara mana lafiya. Kuma saƙo ya zo ƙwarai da gaske. Mai girma mataimakin gwamna, ku 'yan siyasa ne, kuma ku iyaye ne, ko da ba a siyasa ka kai shekarun zama uba da za ka yi wa kowane ɗanka adalci. A yanda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake tabbatar da cewa kowa nashi ne, kuma zai yi adalci a cikin wannan dambarwar da ta taso. Sakataren gwamnati ma yake tabbatar da haka, cewa zai yi adalci, gwamnati za ta yi adalci ta bai kowa haƙƙinsa. Mai girma mataimakin gwamna, abin takaici ne, ko da mai mukamin SA ko SR ya nuna ɓangarensa, ko da iya da ra'ayinsa, tunda ya riga ya shiga ofis ɗin gwamnati. Tunda shi in kana da ofis ɗin gwamnati, kaga kai ma in kai magana gwamnatin Kano sai ta yi magana. To ko SA ne ko SR ne, sai ya nuna ga ɓangaren da ike supporting, ike goyon baya. Wannan abu ne da zai jawo gwamnati rashin samun aminci gurin mutanenta. Shi yasa ko da na ga wani makakken mawaƙi shi ma ya shigo cikin abun, sai na yi mamaki da mai girma gwamna bai ɗauki mataki ba. Saboda me? Shi wannan mawaƙin ba laifi, zai iya nuna ra'ayinsa, musamman akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa zai iya magana. Amma wannan mawaƙin ba a waƙa ya tsaya ba, yana da ofis da muƙami da gwamnati ta yi mar. To tun da gwamnatin ta ce tana tsakiya, ba ta ɗauko wani ɓangare ba, mai ofis a gwamnatin ya nuna ga ra'ayinsa, kaga gwamnati tana da ra'ayinta kenan. Sai ne mamaki daga mai girma gwamna bai tsawatar ba. Wannan sai kira mana tsoro, ko mai girma gwamna da sakataren gwamnati su ma kawai suna faɗa mana irin kalmomin da dama su ɗan siyasa kake tsammanin zai gaya ma, amma ba su ne a ransa ba. To amma da na ga mataimakin gwamna da kansa ya nuna ra'ayinsa, kuma ya shigo da Abdul Jabbar cikin maganar, ya shigo da siyasa, cewa abin da aka yi a baya akan Abdul Jabbar akwai siyasa a ciki. Kuma wannan abin da yake faruwa da Malam Lawan Triumph ya ƙara fito da abin da ya faru a baya na siyasa. A ce mataimakin gwamna ne ya ɗauki sayis ƙirƙiri haka, ya ɗauki sayis ƙirƙiri, ba ma ɓoye-ɓoye, wanda a Ahlus sunna kuma ina sanar da kai akwai 'yan Kwankwasiya wanda ni ina ciki. A malamanmu akwai 'yan Kwankwasiya, a mata da duk 'yan islamiyyanmu kuma akwai 'yan Kwankwasiya. Lokacin da ka zama ɗan siyasa, ko ba ta launa kake yi, ya kamata ka yi haƙuri saboda kaɗan madare jawoyinka. Ni fa ina ganin a nawa ɗan ƙaramin tunanin kenan. Tare da girmamawa mai girma mataimakin gwamna, kuma matsayinka da shekarunka da kujerarka ta wuce lokacin da 'ya'yanka biyu suke rigima ƙiri-ƙiri ka nuna inda ka karkata. Abin mamaki, ko da siyasa za a sa a cikin wannan abin, wai mataimakin gwamna mai ka ɗauki yawan ahlus sunna, za a iya cin zaɓe da adadin ahlus sunna, za kuma a iya faɗuwa. Shi yasa nake cewa in siyasa ce daga cikin abin, muna mala ba mun karɓi goron gayyata a sa siyasar a ciki. In ma siyasa za a sa a ciki, muna da adadi ahlus sunna a Kano. Kuma mai girma mataimakin gwamna, ahlus sunna da gaske suke addini. Duk ƴan Kwankwasai da suke yin ahlus sunna irin mu, ina rantse ma da Allah mun fi girmama wannan sunnar akan Kwankwasiyar. Ina faɗa ma da yawun duk wani ahlus sunna tun da kansu Sheikh Abdul Wahab har zuwa kan yara irin mu, wanda ija da wannan sunnar za mu ja da siyasar tafi. Ko da mu yanzu 'yan cikin ku ne, za mu fifita sunnar idan ya zama dole sai an nuna wanne muka ɗauka. To su ma 'yan ɗariƙar akan haka suke, za su ko da suna cikin Kwankwasiya, za su fifita ɗariƙar su akan Kwankwasiyar. Kenan wannan yana lazimtawa gwamnati ta ɗauka kowa za ta ne ta yi abin da ta kira za ta yi adalci.
Yanzu mai girma gwamna, ga wani mawaƙinka wanda ka yi mau ofis ya fito wannan ɓangaren da ya ɗauka baka tsawatar ba. Mataimakinka lamba 2 ƙirƙiri ya sawo maganar siyasa a cikin maganar. Ce abin da ya faru baya akwai siyasa, kalmar siyasa ɗin da harufanta na SIC yanda ka ganta ya faɗa da baki, ba wai ina juya magana ba, ya sa ya ambaci kalmar siyasa a wannan topic ɗin. Mai girma gwamna baka tsawatar ba, kuma ake cewa mu yi zaton adalci. To a yi taka tsantsan kamar yadda malamai suke ta cewa a yi taka tsantsan. Ita matsala ƙarama ce, in ba a raine ta ba mutuwa take, in aka raine ta kuma sai ta girma. Jihar Kano jiha ce da Allah ya mata arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali har lokacin da ana Boko Haram. Idan kowa ya zo ya yi ya wuce lafiya bai hargitsa Kano ba. Comrade, ba daidai ba ne a lokacin da Allah ya ara muku dama ta wasu 'yan shekaru ku watsa wannan tarihin, ku haifar da abin da kawai don ƙungiyancin ku da ɗariƙar ku, kuma ku shigar da wani abu wanda gwamnonin baya ba su shigar ba. A yi taka tsantsan. Mu wannan ta ce shawarar da muke bayarwa, a yi taka tsantsan, domin fatanmu shine Ubangiji ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. Me adalcin da muke cewa wai ayi shine abin da aka yunkuro za a yi zube ban ƙwarya a gaban malam, a gaban malamai kusan 50 da aka hada a duniya, a bai kowa dama da mai tuhuma da wanda ake tuhuma yayi magana. Mu abin da muke roƙo Ubangiji maɗaukakin sarki, duk wanda shine ya sa san zuciya da san rai da biyan buƙatarsa da huce wani hauci ba annabin yake wa ba, haushin abin da aka yi mara a baya yake so ya huce, Ubangiji ka tarwatsa shi, ka kunyata shi, ka kaskantar da duk mutumin tun daga kujerar gwamna har zuwa ƙasa, duk wanda a cikin wannan abin ya sa huce haushin baya, Allah ka tarwatsa shi, Ubangiji ka kunyata shi, ka kaskantar da. Ya Allah, duk wanda a matsayi na annabinka sallallahu alaihi wasallam yake son ya biya bukatarsa da huce haushin an wa malaminsa kaza, kuma ifake da annabinka wanda kai ma baka wasa da Ubangiji ka tarwatsa shi, ka wulaƙanta shi, ka nuna mana kaskantarsa. Duk mutumin da ya shigo da bukatarsa da huce haushinsa kuma da ƙarƙashin sunan annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ka tarwatsa shi, ka ruguza siyasarsa, ka wulaƙanta shi, ka kaskantar da shi. Ya Allah, a ƙadiyyan nan duk wanda yake kan kuskure, Ubangiji ka nuna kuskurensa miraran kamar rana, kowa ya ga kuskurensa, kuma Ubangiji ka bashi ikon karɓar kuskure ya janye, ko da malam lawani. Ya Allah, duk wanda yake kan kuskure a wannan kadiyar, Ubangiji kakka rufe, kakka jarabce mu da rufewa. Allah ka tunkuɗo, ka bankaɗe kuskuren ya fito fili kowa ya gani. Mai kuskuren kuma Ubangiji ka bashi ikon karɓar kuskurensa, kai ya girman kai, irin yanda wasu muka ga sun yi girman kan lokacin da kuskuren ya bayyana suka ce ba su karɓa ba. Wannan rayin karɓa ce ta ɗaure su. A to yanzu idan ka zo ka ce da malam lawan ka kuskure ne, ce ba kuskure ba ne, kuka gwabza Qur'ani da hadisi ka tabbatar da kuskure ne, yace na yadda na gane, ka bani ilimi, na yadda na yi kuskure. Akwai wata shahada da za ta daure shi? To ku daina hada waccan kadiyar da wannan kadiyar. Yau malam lawan muƙaddara a zo a zaunar da shi, a kawo duk dalilansa da littafin da ido gare da shi, a nuna mana raunin hujjar da ya buɗe, ba da hankali ba da ilimi, a buɗe mai wani ilimin Qur'ani da hadisi, a nuna mai abin da ke kan kuskure ne. Kamar yadda wani alƙasin wato ya faɗa, ba yanda za a yi ahlus sunna kai mai wannan kuma ya ce ba zan karɓi kuskure na ba. Zai karɓa. Na karɓa, eh lallai ilimi na bai kai ba, amma an haska mun, na gane na yi kuskure, eh. Ubangiji duk wanda ya shigo da siyasa cikin maganan nan yake son ya huce haushin da dama yake ransa,